Mardiya, iya ina ta goga miki gado kamar wanda biki ta ne ba ne ba.
Amma fa ban gane ka ba. Kai gaggawan bayyana min ka kafin mutane su fara taruwa ma ni ka ja min jarfa.
Ok, gaskiya ne. Sunana Magaji Usman Muhammad. Mai gidanki, abokinki kuma abokin harƙallarki.
To sannan ka. Amma fa har yanzu ban gane ka ba ko da ban bana fatan ma in san ka.
Eh, gaskiya ne, na san ba za ki san ni ba, kuma akwai gadin da in na goga miki dole za ki tane da ni. Kina da labarin an kace Gwaska?
An kashe Gwaska fa ka ce min.
Here, believe you and believe me. For that.
Wannan magana da kake gaya min da gaske kake yi?
Da gaske nake goga miki. Ai ba na miki wasa, an kace shi a Sauna Kawaji wani can ba ta yam. A nan aka kace shi aka jefa shi, sannan an cire rayuwarsa, bi ma'ana an cire zuciyarsa, an yi sama'u da ita. Shi yasa na zo in goga miki gadin nan.
Na shiga uku. Shikenan rayuwa na ta zo ƙarshe. Kowane lokaci zan iya rasa rayuwa ta ina.
Akan me? Me ya faru?
Wani aka kashe.
Waye an kashe? Waye shi?
Wani ne Gwaska.
Me alaƙa ki da shi to?
Shi ne wanda suka taɓa ɗauke ni na je ne kwana 2 ba na gida.
Shikenan kuma shikenan dan an kashe shi shikenan rayuwar ta ƙare. Dalili in dai kaddarar rayuwa ce baki ga komai ba. Shi wancan mutumin irin tasa kaddara da ta zo masa da shi kenan. Kaddarar rayuwa tana zuwa ma kowa ta siga daban-daban. Kin gane ko?
Ban ga komai ba fa kika ce.
Me kika gani a rayuwa? Ai yanzu kika fara shiga harkar rayuwa. Domin ba abin da kika taɓa gani a rayuwa. Shin kin taɓa zuwa gidan marayu kin gani? Kin taɓa ganin inda aka haifi ɗa aka yadda shi a titi? Kin taɓa ganin wanda yake zaune ba uwa ba uba a rayuwarsa yake zaune yake rayuwa? To duka wa'innan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen rayuwa. Kuma duka wa'innan ke baki ga ko ɗaya ba daga ciki a cikinsu.
Yanzu duk irin galarin da na sha na rayuwar maraici na kuma kike faɗin ban ga komai ba?
Saboda haka ke irin taki ƙaddarar rayuwar ke. Ɗan jawo ƙofar mana.
Ba shi ne ya kawo ni ba.
Yar kasuwa mai akwatin daloli. Ki haƙuri, sanda zuwa. Shiga mana, kin tsaya a ƙofar gida ba ki shiga ciki ba.
Ba shiga cikin gidanki ne ya kawo ni ba. Kawai na zo ne kawai ki sallame ni ki bani kuɗi na.
To, haƙuri zaki. Ba a gaya miki na zo gidan na ba da sallahu ba? Ai na zo gidan na ba su sallahu saboda wasu abubuwa ne suka sha kaina. Shi yasa kin ji ki yi haƙuri.
Na daɗe ina jin wannan haƙurin naki.
Ta. Eh, ƙarshen tuka tuka tuk, ki dai haƙuri. Ki san shi mai bashi da mai ɗauka da mai badawa da mai biya kuma da haƙuri suke da juna.
Kawai ni ki tsayar min da magana, yaushe zaki bani kuɗi na?
Abin da nake son ki gane. Ni yanzu fa ba matsiyaciya bace. Wallahi na riga na wuce. Na tafi kawai, kar ki ji komai, in dai kuɗin ki ne za a baki. Ni da ma zan zo miki da harkar arziki. Ina da wani abu ne irin naku na 'yan cafai-cafai, wanda idan na kawo ku za ki dinga yawo ne a saman network. Kar ki damu.
Ko?
Ƙarshen ta ma bai hankali ba sai fa bashi ya biyo gyartai. Allah ina gaya miki.
Ashe fa da ban ci sunana ba ɗin kenan.
Allah bashi sai ya biyo gyartai, ki dai ki yi haƙuri kawai.
Shikenan, Allah ya sa ki cika alƙawari.
Insha Allahu zan zo kuma zan kawo.
To Allah ya
Kin ji ko? Ki yi haƙuri ki gaida gida. Sai an jima. A'a to kaji. Eh, masha Allah. Mardiya. Mardiya. Zo, ba ita bace. Barka. Allah ya taimake ni. Wallahi wannan jarababbiyar laran ce Ta zo na sallame ta. In gaya miki.
Yanzu dai duk ba wannan ba, ki gaggauta ki gama ki gaya min menene mafita. Ba na son mutanen nan su zo su same ni, wallahi in suka zo suka same ni kashe ni za su.
Mardiya, wannan magana naki, sha'anin kisan kai fa gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma wannan al'amari naki yana buƙatan taimako na gaggawa sosai. Saboda idan na duba cikin wannan al'amari naki, ya kamata in taimaka miki. Ni ne kamata in taimaka miki. Saboda idan na tuna abin da aka yi min a baya, duk da dai ke ma ba mutunci ne da ke ba. Kuma abubuwan nan da ya kasance zan samu in tura ki wani guri inda za ki je ki samu ki zauna. Idan na tura ki gurin, in ya so ni sai ki bar min waɗannan kaya a hannuna. Ina samu ni ma ina ɗan abubuwa da shi. Ina nan, amma fa za mu yi da sharaɗi. Za ki biya ni don ba zan je miki ba, zan miki wannan aiki a banza ba. Eh, yanzu dai ki dan bani 100,000. In kika ban 100, sauran kayayyaki kuma sai ki bar min a hannuna. In siyar, ko da sun zo sai musu toshiyan baki da abin da ya sawwaƙa. Zan tura ki garin Ghana gurin Sakibu da ƴar uwarsu suna nan, za ki je za ta riƙe ki, don wannan ƴar uwar tasu ita ce ƙawata. Za ta riƙe ki, kuma duk wani abin da kika sani naki duk ba za a canza ba. Za ki ci gaba da harkokin ki yadda ranki kike so. Kin gane ko?
Shikenan to, amma ya kike ganin za mu yi da baba?
Wannan kar ki damu, ki bar komai a hannuna. Ni zan san me zan gaya masa mahaifinki, kuma zan ɓoye sirrikan ki gaba ɗaya a wurinsa. Ba zan bari ya san me yake ciki ba. Kin gane? Ki je can ki ci gaba da rayuwarki saboda wannan al'amari. Eh, kin ji ko baby na, dole rufa miki asiri da ɗan bakin na. In ki ga dama ki ba rashin kunya, ki ga dama ki ba abin arziki, ku ce mu tafi. Mardiya, dama wata 'yar shawara ce na zo ni da ke. Kin san shi harkar rayuwa na yanzu. Kin sani ni harkar ƙaruwa, wato ba na sanya a ciki. Ba na son harkar talauci ko misƙala zarratin. Talauci idan yi nan ni na yi nan, in shi kuma yi can na yi nan. Kwata-kwata a duniya ba na son Allah ya haɗa ni da talauci, Allah ya raba ni da ita har abada. Talauci ina Allah kai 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 sunan sama ba daɗin ji. Saboda haka nake so wannan harka da ake yi, ni ma ina son a ɗan san bani wani abu. Kin san ina da ƙawaye masu zuwa suna sha, amma ni ba shan ta nake ba. Kuma suna fita waje in an irin kunya ma suke ji. Amma kin ga idan ni ina yi a gida, in suka zo za su gani za a yi kamar zuwa gurina za su yi, kuma dama ke ma kin san suna zuwa gurina. Saboda haka ba wanda zai gane ma me suke ciki bari a san me suke yi. Shi yasa na zo wurin ki, ki dinga bani harkar nan, ni ma ina samu ina saidawa, ina ƙaruwa, su ma suna ƙaruwa da ni. Maganar ke.
To ba zan iya ba.
Me kika ce?
Eh, ba zan iya ba.
Dama ke matsalar ki ba kya son ƙaruwar mutum. Ke ba muguwa ce. Duk abin da kika san mutum zai ƙaru da shi, wallahi bakin ciki ke da shi. To bara ki ji in gaya miki. Wannan harkar dole sai kin yi da ni. Ko kina so ko ba kya so, wallahi wallahi kin ji na rantsi sai kin yi da ni. Baki isa ba. Idan kuma ba haka ba sai dai kowa ya rasa. In ta ga dama ta tashi a mutu har liman. Dan ki ji in gaya miki, ni ba abin da yake ban tsoro. Ke ce abin tausayi, ke ce abin tsoro. Amma dan ni ban da matsala wallahi.
Shikenan, na ji. Na amince za a yi.
Ko ke fa? Dama ke matsalan ki kenan. Zuma ce ba a cin ki sai da wuta. An bi ki ta lallama inda ya kamata a bi harka yayi daidai, kin tsaya kina neman ki kwakwafsa ma kanki, wai kina tunanin ki zaki kwafsa min ni abin da zaki kwafsa min fa sai dai ki ma kanki wallahi.
Amma fa ni ma ina da sharaɗi.
Ai shi harkar rayuwa da sharaɗi shine daidai. Yana da kyau tsari. Allah ma ya yarda da a yi tsarin abu da ya dace. Ku yi shi a rubuce da sharaɗi shine gaskiyar magana.
Sharaɗin shi ne, a wannan harka da za mu fara da ke ba na son wasa ko kaɗan. Saboda ni a harkan kuɗi gaskiya ba ni da mutunci. Alaƙata da ke daban, alaƙata da ke ta wannan abin shi ma daban.
Haba, haka nake so. Alaƙar ki daban da ni, harkar kuɗi daban, shi harkar sana'a.
Ai ba a saka wata halaka a ciki. Ba a maganan wani halaka a harkar neman kuɗi da sana'a. Harka ne za mu yi shi keke da keke, clean and clear. Kin gane ai, haka za mu yi shi a buɗe ba a rufe ba.
A ƙarshe zan gwada ki in gani. Idan kin ci jarabawa shi kenan. Idan baki ci ba, wallahi sai dai ki ga ana yi. Dan ba za a saka ki a ciki ba.
Alhamdulillahi. Yarinya gwada ni ki sha mamaki. In Allah ya da wallahi ba za ki da na sani ba. In dai ni ce a harkar dukiya. Wallahi ba za ki da na sani ba da ikon Allah. In Allah ya yarda ba za kuma a ji kunya ba. Ya kunya fa yar arziki irin albarka irin dariya.
Idanuwa kar da su makance, kunnuwa ma kar su
Salamu alaikum. A'a. A'a. Kai jama'a, baran ta yake zama a nan. Kaga a ko kujerar ba zan ɗauko ba.
Kan fa ka danne mun roban nan, idan ka danne shi na kasa buɗe sai ka buɗe.
Ba komai. Girkin za a yi ne?
Me ka kawo? Kai baka kawo ba, yarka bata kawo ba. Ya kake so in yi?
Allah ya fasiri. Baran da ya ƙagun Malam Bala mu gani. Da Allah ɗan hura wuta.
Ba daga gurin kake ba dama.
Ban je can wajensa ba. Don Allah ɗan hura wuta dai. Ko dai kulu da mai da maci ba zan samu wani abu.
Ai ko gawayi ma babu. Ai ka sani.
Ku kalli ayar tambaya, goban ka za ta ginu in ka yi mai kyawu, in an hana kanu abin akwai ciwo. Idan ka duba gaba, to za ka san amma gata. Kina ya mace bai dace ba hawa kanwata. Kina da ayar tambaya, kana da ayar tambaya. Kar ka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani. In har ka duba ƙarfin jini, idanuwa ai suke gani. Kai ka kwanda daɗi, ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da baƙin ciki. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya gyaru, wani ya lalace. Aya, ayar tambaya, aya.
Mardiya, wai da gaske ke nake gani? Ba mafarki nake yi ba?
A'a, ni kike gani mana. Idan baki yadda ba ki taɓa ni mana sai ki gaskata hakan.
Gaskiya abin ya ban mamaki. Ta yadda kika kira ni sai na yi kamar ba gaske ba ne, za ki zo ba ko ba za ki zo ba.
To ki daina mamaki, duk abin da kika ga bai faru ba, to lokacin yin sa ne bai yi ba.
Gaskiya ne, haka ne. Gaskiya ne. Yanzu dai bai kamata in cika ki da surutu ba. Kawo jakarki. Idan muka shiga ciki sai mu ƙarasa maganar da za mu yi. Gaskiya Mardiya.
Ai yanzun nan ina kulle ƙofa ne. Dama duk inda kake ko baka kawo kanka ba, duk inda kake zan je in nemo ka.
To ai ni ma yanzu dama na zo in karɓi, mun yi waya da Mardiya ta ce min akwai wasu kuɗi a gurin ki. Wancan kayan da aka siyar duk sun riƙe kuɗin, sun ce wai ba yanzu ba saboda su ma babu kuɗi a gurin su.
Gaga ga gafara ka bani kuɗi. Ina tunanin kuɗi a hannunka ka ce wai ba su ba da kuɗi, me kake nufi? Wani irin magana ne haka mara daɗi?
To umma, kin san da yanda harkar nan take, yau a samu ne gobe za a samu, yau an samu gobe ba lallai a samu ba. Dole sai muna haƙuri.
Kana hauka. Ya za ka ce wani ba su ba da kuɗi ba sannan ka zo ka ɗauki wani kaka ba su? An taɓa rayuwa haka? Ana bin ka bashi baka biya bashi ba sannan ka sake ɗaukar wani bashi a baka? Ba zan iya wannan kalan iskancin ba.
Amma dai ni kin san ban taɓa cinye muku kaya ba ko?
Abin da ya dame ni. Bari in gaya maka, ga wuri ga waina za mu yi. Kana bani kuɗi na baka kaya, amma ba zai yi in baka bashi wai sai ka kai ka haba ka ma rena min hankali. Kai an haife ni fa kafin aka haife ka. Duk wayanka a tafin hannuna nake kallon ka, ni za ka yi mabariki?
Ni zaka mu da muke mu fa bariki mu fa ba ƙarya ba ne. Da kake ganin mu a cikin ta muke.
Shikenan, za a gyara yanzu, za a yebo sauran sai a je a ci.
Ka zo ka danne ni ka kwata mana saboda a ɗebo a baka dan kana sata. Ya! Wai ɗebo to zo ka ɗiba in ka isa. Dan na fita ka bani guri, ina ga wanda ka sha bai gama bai gama karewa kanka ba ne ba ko? Kar ka manta ni fa wannan a shaye-shayen fa kusa kuke yi, ni kuwa a jini na yake, dan ka jin gaya maka. Kusan ta kuke yi, ni ko a jini na yake, yanzu na kwarkwance maka sai ka rasa yadda zaka yi da ni.
Yanzu dai umma wannan duk ba.
Kai ƙaramin kwarkwar ne wallahi, fita ka bani guri, kan kwarkwance maka, fita ka bani guri.
Suna cikin fa.
Ka fita ka bani guri, ba zan ba da ba, fita kan ranka ya ɓaci, fita. Na ga alam kai. Kai na fi ka kwarkwancewa alkur'an, na fi ka kwarkwancewa.
Yauwa, da Allah ka je gurin Alhaji Sha'ibu. Ka gaya masa da Allah ya baka motar nan ka kawo mu. To na ta jira na ji shiru, ka je ka gaya masa da Allah ina jiran ka yanzu. A'a kaga, ka bar koma wani uzuri ka je da Allah ka dawo yanzu nan ina jiran ka. Saboda ina so zan fita ne wallahi. Eh, ina sauraron ka yanzu nan da Allah. To shikenan. Kuma me kika zo kika zauna kina ta wani kumbura kumbura haka?
Na zo neman alfarma ne a wurinka.
Alfarma ta me kuma?
Ƙawata ta zo tana so za ta yi kwana 2.
To ƙawarki ta zo da Kano za ta kwana 2? Ni ne nawa a ciki? In ma kwana 20 za ta yi, ta zo ta zauna mana, ni ya dame ni.
A matsayinka na mai gida shine na zo in tambaye ka saboda kana da haƙƙi da haka.
Kin ga, Sadiya, ni fa bai dame ni ba. Da Allah ni ki tashi ki fita ki bani guri. In ta ga dama ma an ta shekara ai ba fi na ta zauna ba.
Waɗansu sun sauya, Allah yana ji yana gani. Ku nemi ayar tambaya. Ku kalli ayar tambaya.
Za a yi kuma. So ne kawai ki za ta zo, to ni na bani zuwan ta. Ta zo in ta ga dama ta zo ta zama a gidan manya da ni.
Abin akwai ciwo idan ka duba gaba, to za ka san amma gata kina ya mace bai dace ba.
Hello? Ya, Bello. A ka san a dole zan neme ka. Harkan nan fa. Ka gama situwa ko?
Tambaya, kar ka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani. In har ka duba
Eh, kamar yadda na gaya ma, kar ku damu, kar ku ɗaga hankalin duk wani motsin ta da take yi a ido na take. Yawwa, to saboda haka ku batta ana. Ina san na batta nan, zaman ta a nan Kaduna ya fita zo Kano ɗin. Kar ma ku nuna kuna binta, kar ma ku yi wani abu da zai nuna cewa ana target akan ta ko wani abu. Kar ku taɓa ta. A shi wannan ba ku da damuwa da shi, shi na riga na tura shi ma amma ya ƙasar. Na gama da babinsa. Yawwa, ka fahimce ni kenan. Yadda na tsara wa'incan haka shi ma wannan na riga na tsara. Za ka ji abin da zai faru a gaba. Yawwa, to haka nake so da Allah. Kamar yadda na tsara wannan, so wannan shi ma na yi arrangin komai, kar ka damu.
Ke Hajiya, ya na ganki hada ɗan sanda kin zo mini, kin zo har cikin gidanmu kuma. To, ina ce an musu tsakani da ke da ita, me kuma ya kawo na 'yan sanda?
An mana iyaka, da bata zo gidana ba ai ba za ki ganni da hukuma na kawo miki ba.
Mardiya, nisa muke nema.
To, haba Hajiya, shi rayuwar nan guda nawa take? Ba ta nan. Ba ta nan, ki haƙuri.
In kin ɓoye ta nema ki fito da ita.
Kin ga, ba fa zan ɓoye ta ba. In kin je kin ɗauko ɗan sanda kin kawo min, duk abin da ne miki a nan gidan gidana ne. Saboda takannas ta Kano kika ɗauko kafan ki kika kawo min gida. Kuma ina raga miki saboda wannan, ina ganin girman ran shi daɗe. Don mu hukuma muna girmama hukuma saboda hukuma tana da muhimmanci a gare mu, shi yasa nake ba ta girmanta. Amma da ke kaɗai kika zo, da sai kin kwashi kashinki a hannu, ranki shi daɗe.
Yanzu ina take? Ki fito mana da ita.
Ba ta.
Ba zan ɓoye ta ba. Kuma lokacin da take dawowa ba ta sai in ta fita sai mun ganta take dawowa.
To ba ta da mahaifa ne da in ta fita sai an ganta?
Kuma babanta sai bayan isha yake dawowa gida. Saboda haka ki yi haƙuri.
To shi kenan, kin ga tunda ta ce ba ta nan, ba ta nan ɗin ne. Mu je in ta dawo ki kawo mana ita. In kuma baki kawo mana ita ba za ki shiga ciki.
Eh, idan ta zo in ma ban iya ɗauko ta, in ban iya ajiye ta ba, zan iya ɗauko ta in kawo muku, in miƙo muku ita. Kin ji ko? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To Allah ba mu alheri, ku gaida gida.
Yanzu kai duk abin da kake ka kyauta, ka kula waccan, ka kula waccan, kai ko kunya baka ji?
Sadiya, wai kina nufin cewa har yanzu baki daina zargin da kike mu akan waɗannan abubuwan ba? Na ja kunnen ki ba kya jin magana ko?
Zargi ka ce? Ai tabbatarwa ce.
Sadiya, wallahi ki fita daga idona. Dan ba haka ba zan ci mutuncin ki, ranki zai ɓaci wallahi. Na gaya miki kenan. Saboda tsabar rashin kunya ki kalli tsabar idona dinga gaya min wannan magana.
Na faɗa, na faɗa.
Ni ke gaya wannan magana?
Na faɗa.
A'a. Haba Nuru, me yasa zaka mare ta fi sabilillahi? Wannan wani irin abu kuke yi a cikin gidan nan?
To.
Ayar tambaya, batu ake kan.
Me yasa ba za ta yi magana ba? Ai dole ta yi magana. Ta san abin da kake ba adalci ba ne ba. Ta sani.
Kayo daidai ba, na zaune da na kan hanya ba sa zama ɗaya ba. Kai jiran sa kai hakin ka bai tafi banza ba. In dai da soyayya bai kamata a yi cuta ba. Wa'yansu musu.
Ban gane ba. Zara, na ganki hannu rabbana babu. Kuma kin san abin da nake jira kenan. Shi sa na zo fa nan na zauna. Ina abincin yake?
Kaga, ni ba abin da na dafa. Ni ma sawa ne aka yi min take away.
Take away?
Ƙwarai da gaske.
Yasa ba za ki mun waya ba? Tunda kin san baki girki ba.
To me ya hana ka shigowa da shi?
Ina da mata a cikin gidan, sai na jira sai na to da take away cikin gidana?
Ko ka manta yadda muka yi da kai? Idan na samu dama, zan yi girki. Idan kuma ban samu ba, sai kowa ya haƙuri.
Ok. Haka kika ce?
Ƙwarai da gaske.
Yayi. Wai tsaya ma wannan, tsaya, wait. Me amfanin ki a cikin gidan nan? Idan har ba za ki dafa min abinci in ci ba, menene amfanin ki?
Menene amfani na?
Ƙwarai kuwa.
Dama ka kawo ni gidanka saboda na rinka maka girki ne? To bari ka ji. Ban saba girki a gidanmu ba. Ba na yin shi.
Wallahi tallahi matuƙar kina son zaman lafiya a cikin wannan gidan nawa, wallahi sai kin girka min abinci na ci a lokacin da nake buƙata.
Ok, idan bani da amfani sai ka sake ni na koma gidanmu.
Ai duk ba magana ce ta saki ba, ba magana ce ta wani gajiya ko wani waye ba, amma dole ki gyara halinki wallahi matuƙar kina son zaman lafiya a cikin gidan nan.
To ba na son zaman lafiya. Kuma ba zan yi girkin ba, sai ka ɗau matakin da za ka ɗauka.
Za ki ga take away in dai ni ne, na rantse da Allah zan kawo take away cikin gidan nan kuwa.
Sadiya. Na'am. Ki yi haƙuri. Duk da na san cewa tsakanin mata da miji sai Allah. Amma tambayar ki nake so in yi akan zamantakewar auren ku ke da mijinki.
Ina jin ki.
Me yake faruwa tsakaninki da mijinki? Dan Allah ki faɗa min, kar ki ɓoye min komai, ki faɗa min komai da komai.
Mardiya kenan. Kin san duk abin da ya koro ɓera daga cikin ruwa ya faɗa cikin wuta, to kin san tabbas abin cikin ruwan nan ya fi na wutar zafi.
Ban gane me kike nufi ba. Faɗa min menene a cikin ruwa.
Da farko dai ina so ki sani, kuma dama can kin sani, ni mace ce mai sa soyayya da kulawa tun muna makaranta.
Yanzu ba kya samu kenan?
Tabbas kusan haka ne. Domin ba zan ɓoye miki komai ba, don ke ba wacce zan ɓoyewa ba ce ba, Mardiya.
Mardiya, ina so ki tsaya ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki.
Idan na fahimce ki, kina nufin yanzu ba kya samu kenan?
Ina za ka?
Ban gane ina za ni ba.
Eh mana, yau kwana nawa baka kwana a cikin gidan nan?
Kwana nawa bana kwana a cikin gidan nan? Me yake so ki gaya mun? Kina so ki gaya min cewa ke kike iko da ni kenan?
Kai kake aure na, amma kuma ina da right a cikin gidan da zan tambaye ka ina za ka je. Yau kwanan ka nawa baka kwana a cikin gida?
Kin ga, ki dakata. Bari in gaya miki. Kada ki kuskura ki dinga samun ido a cikin al'amuran da nake yi. Na gaya miki kenan.
Saboda baka jin tsoron Allah, ka je kai wanka, ka ɗauko sabuwar shadda ka saka, ka ɗauko hula ka saka, ka fesa turare, duk ido na biyu ba wai bacci nake ba, ina jin duk abin da kake yi, sannan ka ce ba zan tambaye ka ina za ka ba, sannan ba yi nufin ka saka ba.
Ok, ni ba ni da wani abu da ya kamata in yi, duk abin da ya sai kin samun ido kenan.
Dole na ce baka jin tsoron Allah.
Sadiya, ina jan kunnen ki. Ki daina samun ido a al'amurana. Na gaya miki kenan. Idan ba haka ba, wallahi zan tattaka ki.
Yau ka fara? Ba yau ka saba duka na a cikin gidan nan ba, ai ba yau farau ba, ba yau farau ba.
Zan kwaɗa miki mari wallahi.
Ka dai ji tsoron Allah Lulu, duk abin da kake yi Allah yana ganin ka kuma yana jin duk abin da kake cewa.
Allah yana ganina ko Allah yana ganin ki? Ke ma kin san abin da kike yi.
Kamar ya ban fahimce ki ba, kin san wani abu ne game da mijina?
No, ba abin da na sani. Kawai dai ɗan zamana a gidan nan ne na kwana 2 shine na fara fahimtar kamar mijinki yana shaye-shaye. Kuma sanadiyan shaye-shayen shi yasa har ya fara bugunki. Ke kuma kin kasa biyayyar aure.
Ba za ki gane ba ne ba, saboda duk wata biyayya da mace za ta yi wa mijinta a cikin gida, babu wacce ba na yi.
Shi waye shi?
Birkitaccen namiji.
Ayar tambaya, batu ake kan aya ba ta zamo banza ba. Da na sani ka shirya in baka yau daidai ba. Na zauna da na kan hanya ba sa zama ɗaya ba. Kai jiran sa kai haƙin ka bai tafi banza ba. Inda da soyayya bai kamata a yi cuta ba. Waɗansu mu sun sauya, Allah yana ji yana gani. Ku nemi ayar tambaya.
A'a, shigo mana.
Ai na ga na wuce ɗaki ɗaya, na wuce ɗaki.
Sai ka yi.
Kinga, tsaya mana, tsaya mana. Yana ta dan Allah. Kai tsaye zaki shigo da ni. Maman fa?
Mama. To ai mahaifina ne kawai zan ji shakkan shi ya ganka. To kuma baya nan, ya tafi ƙauye.
To kuma a ce su kaɗai ne a gidan? Kallafa da kai da ganin yawan ɗakunan gidan nan. Akwai mutane a gidan nan?
Babu kowa a gidan nan sai matan babana.
Ke, to matar baban taku?
Ai wannan kaza ce da hatsi. Kana watsa mata hatsi, tsatsaka za ta yi ta wuce.
Zo mana, gaskiya ni ba ɗakin da tashi. Da nan gurin kawai zai ki zauna mai magana. Kawai.
Kai dai wallahi kana da matsala.
Gidan haya ne. Kina ji? Lissafin da zan gaya miki. Ki dinga bin duniya a hankali. Kin san dole sai an ɗan bi kitin, an yi saka, an yi kurar, sannan ake samun rayuwa. Ko wata harka da nake son in buɗa miki. Wallahi in dai kika yi ta kuɗi za ki dinga gani suna shigowa ta ko'ina. Sai dai ai waya, kina ina, kawo, har inda kike a wuce za ki dinga samun kuɗaɗe. Kuma mutanen garin nan, ki bi mutane a hankali, saboda wallahi wallahi wani in baki wasa ba yana faran faran da haƙora, wallahi in ya jefa ki a wata masifa ko sai kin haifi namijin gaske za ki fito, saboda ki sani
Wallahi nan gaba ko ba lallai ne a ce rayuwa da kai in kai wani dogon lokaci ba, za ta iya yiwuwa gajeren lokaci ni da ke ba san waye zai mutu da wuri ba.
Kai haba.
Wallahi da gaske nake miki. Ba wata wahala da za a sha. Abin da kike gani na ina ɗan yagejewa.
Shi yasa fa nake yin ka.
A'a. Dinga ɗan yi a hankali kar ta gani.
Dan Allah manta da ita. Wannan tana fitowa ina ɗan ba ta wani abu za ta koma.
Rayuwa ta saka kai hawaye, ƙaddarar ka ce ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka, komai naka zai canzu in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya, oh, ayar tambaya, ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya, ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya. Kai gaskiya a zahirce, wata ran za a tantance, komai idan ya lalace, halaka za ta sangarce. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce, idanuwa kar dai su makance, kunnuwa ma kar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya, ayar tambaya.
Hello? Kana ina? Gani na zo inda ka faɗa.
Yawa, to ki jira ni, gani nan zuwa.
To, ka san matsalar unguwar nan taku. Ba wuya za ka ga ma'aikata sun zo. Kai sauri.
A'a, ki da tun da aka ce ki jira, ki jira mana, gani nan zuwa yanzu.
To ta ina za ka bullo?
Wai ina ruwanki da inda zan bullo? Ki tsaya ke kan zaki ganni mana.
Shikenan. Ina tsaya inda ka ce.
Sun sauya, Allah yana ji yana gani. Ku nemi ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya. Goban ka za ta ginu in ka yi mai.
Ha. Zara'u gimbiyar mata. An buga da ke an barki. Eh? Duk wanda ya ce zai hana ki bacci, to shi ma ba zai yi ba. Masoyiyata ta kaina. A ba alfahari na. Sweetheart, you look gorgeous. Kin yi kyau sosai. Kawai na ji cewar ya kamata in ɗan yabe ki kafin ma dai in kai ga batun da ya kawo ni. Amma lafiya na ganki haka, duk na ga mood ɗinki kamar ba a
Lafiya ƙalau, ba komai.
To ai kin gane? Dama wata 'yan magana nake so ni da ke. In ba da.
Ni kaga bacci nake ji.
Magana fa nace za mu yi. Ya za ki ce min bacci kike ji?
Na gaya maka bacci nake ji, kai haƙuri mana.
To amma dai misali, saboda Allah saboda Annabi, na ɗauka kin damu da damuwata, musamman yanda kika ganni a cikin damuwa kika zo kina tambaya ta. Shine fa na zo in gaya miki.
Kaga damuwarka damuwarka ce, ba damuwata ba, saboda haka ka ƙyale ni na huta.
Like damuwata damuwa na ne. A wai da gaske ke ba za ki bari mu magana ba?
Dan Allah ka fita mana.
Yanzu kuwa.
A'a.
Shikenan, sai da safe.
Kullum ka fi son ka sani in ta surutu, in ta surutu.
A'a, damuwa ta ce ai ni kaɗai, na tafi sai an jima. Ba dai damuwa ta ce ni kaɗai ba.
Goban ka za ta
Yayi.
Ni fa bana son maimaita magana fa. Kar ka sake shigo min ɗaki ma daga yau.
Ina yi muku albishir da Dr. Sharu Abba Mai Bindiga, wanda ya saba ba da magunguna, wanda yake zuwa gari gari domin ya taimaka wa al'umma Da magunguna irin wanda suka shafi shafin jinnu ko kuma aljanu ko maganin maza ko magani na mata ko kuma wani ciwo da aka rasa gane kansa, saboda mutane sukan je asibitoci su ta kashe kuɗi ba tare da an samu biyan buƙata ba wani lokaci. Su kuma suna da damar da Allah ya hore musu ilimi na magunguna na Islamic waɗanda suke taimakawa mutane da irin waɗannan magunguna domin su kyautata wa mutane a samu waraka, kuma Allah na ba da lafiya cikin ikon Allah, domin Allah bai halicci dukkanin wata cuta ba sai da ya fara halittar maganinta. Ku bibiyi wannan bawan Allah, wato Dr. Sharu Abba Mai Bindiga, a wannan lamba. Sannan kuma waɗanda ba a garin nan suke ba ko a wata ƙasar, zai tura musu magani a duk inda suke domin taimakawa al'umma da bayan Allah da suke cikin wata lalura a faɗin duniya.